Takarda ta uku ta ce, "Assalamu alaikum, ina ƙaunar ki da ke da malama, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ji kan malam." Amin ya hayyu ya qayyum. Allah da kai ƙaunace mu saboda shi ya ƙaunace ki ke ma. Ta ce wai tana so ta san da Allah, idan ana yin asham ko tahajjud, idan aka tafi raka'a ta biyu ana tsaye, mutum idan jiri ya kama shi zai iya zama ya ci gaba da yin sallar a zaune? To, abin da ya shafi salatun nawafil, ma'ana salloli waɗanda suke ba na wajibi ba, salloli na nafila, sunnoni da mutum zai yi ko a cikin yini ko a cikin dare, babu laifi idan mutum ya yi su a zaune, musamman ma idan ya zamanto cewa ba yi da dama, ma'ana akwai ƙarancin lafiya ko juriyar da zai jure mawa wannan tsayuwa. Kai al'asali ma mu sani cewa yin sallar na laifi ba ne a zaune, ba laifi ba ne. Ko da kuwa kina da damar da zaki a tsaye, kika yi su a zaune, babu laifi. Sai dai kawai abin da malamai suke cewa, ladan da za wanda ya yi a tsaye zai samu bai kai ke ladan da za ki samu da kika yi a zaune ba. Ma'ana shi ya fi ki lada saboda shi ya ƙara wani abu a cikin cikar sallar shi da juhudin da ya bazala, ke kuma a zaune kika yi. Amma gurin tabbatar da ingancin sallar babu laifi. So haka malamai in suka tashi ba da wannan amsa suna kawo hadisi wanda yake an karɓe shi daga Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Salatu rajuli qa'idan nisfa salati." Sallar mutum da zai yi idan yana zaune kwatankwacin rabin ladan wanda ya yi ne idan yana tsaye. Hadisi ne ingantacce da Imam Muslim ya fitar da shi. Kuma kenan al'asulu kenan za a iya yi a zaune ba sai an yi a tsaye ba. Kuma akwai hadisi wanda Imam Bukhari shi ma ya fitar da shi, wanda yake daga Imran bin Husayn, inda yake cewa ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sallar mutum idan ya yi ta alhalin yana zaune. Faqala: "In salla qa'iman fa huwa afdal." Idan yayi sallar sa tsaye, to wannan shine ya fi falala. Wa man salla qa'idan falahu nisfu ajri al-qa'im. Duk wanda kuma yayi sallar a zaune, to yana da rabin ladan wanda yayi sallar nan a zaune. Wa man salla na'iman falahu nisfu ajri al-qa'im. Wanda kuma yayi sallah alhalin yana kishingide, musamman kamar a ce saboda da lalura ta rashin lafiya ko wani abu makamancin haka, to yana da rabin ladan wanda ya sallah a zaune. In ga shi duk wannan dama ce an ba ma mutum zai yi akan abin da yake na salatun nawafil. Kamar yadda yanayin ita mai tambaya ya nuna, uzuri ne ma ya sa ɗin za ta zauna. To kun ga duk bayanan da muka yi a da farko na cewa za ta iya yi ne a zaune bisa ganin dama ba tare da uzuri ba. Amma wanda ya yi idan saboda lalura ne, ta yi ƙoƙarin kai sallar ta tsaye, abin ya gagara saboda rashin lafiya, sai ta yi a zaune, to ana sa ran cewa za ta samu ladan wanda ya a tsaye. Saboda ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, duk wanda ya rashin lafiya ko ya yi tafiya ya gagara yin wasu abubuwa da yake yi na ibada saboda wannan rashin lafiya ko saboda wannan matsi ko gajiya da ya shiga tafiya, za a rubuta mishi cikakken ladansa. Haka in kin gagara na ki zauna ki sallar ki a zaune, insha Allah kina da cikakken lada. Wallahu ta'ala a'lam.